Barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran Afirka. Shugaban ƙasar Sudan Omar al-Bashir da wasu daga cikin tsoffin aminansa sun gurfana gaban shari'a akan zargin su da jagorantar juyin mulki. Masu adawar shugaban Mali Ibrahim Boubacar Keita sun kafa shingaye a Bamako, babban birnin ƙasar, bayan da masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa suka kasa warware rikicin. Jami'an tsaro sun yi arangama da masu zanga-zanga a babban birnin Gini Conakry yayin da aka sake wata zanga-zanga bayan koma baya na watanni 3. A Masar, Majalisar Dokokin Ƙasar ta nuna alamun yiwuwar tura sojoji kan iyakokinta bayan da shugaban ƙasar Abdel Fattah al-Sisi ya yi magana kan yiwuwar samun ayyukan soji. Ministar Kenya Amina Mohammed tana ɗaya daga cikin waɗanda aka fi so tare da Ngozi Okonjo-Iweala ta Najeriya don maye gurbin babbar daraktan ƙungiyar cinikayyar ta duniya.